Danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Gaskiyar auren Ummi Rahab da Lilin Baba. Batu na gaskiya, maganar gaskiya, mun ga kati yana kewaye yanar gizo-gizo yana shafe duniya baki ɗaya akan cewa Lilin Baba za su aure da Ummi Rahab, ma'ana dai shahararriyar 'yan fim ɗin Hausa, shi kuma shahararren mawaƙi ne a garin Kaduna. Yanzu haka bisani ya fara fim ɗin Hausa, wani fim nasa wanda ake laƙabi da Hope. Ko jin menene gaskiyar al'amarin da yake wakana, biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Dan uwana, in wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne kaɗai zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da ke masana'antar Kano, ko in ce duniya baki ɗaya. Shahararre fitattun matasa guda biyu wanda ake laƙabi da Lilin Baba da Ummi Rahab sun daidaita kansu ne sakamakon wata wakacuwa tashi da aka samu kwanakin baya tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango. Tun bayan daɗewar da Adam A. Zango yana yaudarar 'ya'yan mutane, a cewar shi wannan mawaƙi, ko kuma in ce a cewar Ummi Rahab, yana cewa zai aure ta. Amma Adam A. Zango, ita dai Ummi Rahab ta ce ta ɗauke shi ne a matsayin mahaifi, amma ya zo ya ce yana son ta. Abin da yawa yarinyar ciwo kenan, ta gudu gurin Lilin Baba. Amma Adam A. Zango a bayanan nasu ya fito ya nuna baya ta'ammali, ko kuma in ce baya goyon bayan alaƙar Lilin Baba da Adam da Ummi Rahab. Hakan ne ya je aka fara kai ruwa rana. Yanzu dai kar mu ɗau abin da nisa, ne muku yacce za ku fahimta dalla-dalla. Turƙashi auren Ummi Rahab da Lilin Baba wannan satin za a yi shi a Tudun Murtala. Kamar yadda kuka ga wannan aibin yake kewayawa, wannan aure to tabbas ne, kuma za a yi dinar yacce ba su ba mu dama mu faɗa wa jama'a cewa za a yi dina a ko'ina ba. Ka san wai masu abu da abinsu ne mai ɗungurungun haihuwa da hanji. Idan ba gayyatar ka aka yi ba ka je gayyar soɗi, ka zama soɗin soɗi. Idan dai kuna bibiyan mu a wannan channel tamu mai albarka, za mu yi alƙawari mu kawo muku shagalin bikin Lilin Baba da Ummi Rahab. Kowa yana ganin bacin an yi bikin Abubakar Bashir Mai Shadda da Hassana Muhammad, yanzu kuma ba wani biki da aka sa a gaba irin bikin Lilin Baba da Ummi Rahab. Ko wace irin gudunmawa, ko kuma wace irin bajinta, ko wace irin kara 'yan Kannywood za su yi kamar yadda suka yi a bikin Abubakar Bashir Mai Shadda, Allah shi ya bar wa kansa sani. Wai Allah shi kaɗai ya san karatun bebe, sai dai ɗan uwansa bebe. Yanzu dai bikin Ummi Rahab da Lilin Baba tabbas za a yi shi kuma a jihar Kano a wannan satin, wannan sati mai zuwa. Sai dai ɗan uwa ku ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo muku shagalin bikin, yacce za mu jona muku bikin yacce aka yi bikin Abubakar Bashir Mai Shadda da yacce 'yan Kano suka yi barin kuɗi. Sannan kuma za mu jona muku bikin Lilin Baba da Ummi Rahab domin ku bambance aya da tsakuwa, domin tun a kayan lefe mutane suke ganin kamar za a iya zuwa kunnen doki. Kowanne mutum yana da masoya, amma sai dai wai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Abin da yake faruwa kenan a masana'antar Kano, ko kuma in ce a duniya baki ɗaya, irin yi wa 'yan mata ciki ko fyaɗe ba wani sabon abu bane ba a bainar jama'a. Mutane da dama suna ganin abin hakan ne ma yanzu 'yan mata da samari sun ɗauko ta sara ta taɓa budurwa ko nono ko saurayi nono a bainar jama'a. Hakan ana ganin ado ne. Daga mutum ya zo ya taɓa sai ka je na maganar kozin ko late coma taɓ wai yanzu 'yan uwantaka sai ka ga mace da aure, ko kuma in ce da aure a tsakaninta da saurayi, ko kuma ya kaga suna mu'amala wacce ba kamar ta ma'aurata kuma ba ma'aurata ba ne. Daga an yi magana ya ce cousin ɗinta ne ko kuma late coma ɗinta ne. Ubangiji ka samu dace. 'Yan Hisba a Kano suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ko menene dalili da yasa hakan ya shiru? Allahu ya alamu. Yanzu dai mun tattauna da shugaban hukumar Hisba, ma'ana dai